In za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da yaƙinin Allah zai ansa. Akwai wata baiwar Allah, mijinta ya tafi da'awa, kawai ɗanta ya kamu da rashin lafiya, zazzaɓi mai zafi, zai mutu a cikin dare. Wannan baiwar Allah ta yi alwala, ta fuskanci alƙibla, ta riƙa addu'a: ya Allah, ka san inda uban ɗana ya tafi, ya tafi isar da saƙonka. Ya Allah, ya Allah, kar ka bari ɗansa ya mutu yana cikin wajen isar da saƙo. Ya Allah, ka bar shi ya dawo ya zo ya samu ya ga ɗansa da rai. Allah, kar ka kashe ɗana alhali mijina ya tafi isar da saƙonka. Ya Allah, ya Allah, ka ceci wannan yaro. Addu'a take, addu'a take, sai ta ji ana hon da mota a ƙofar gida. Tana fitowa, tana leƙowa, kawai sai ta ga mota asibiti ce, ambulance. Kawai likita ya fito. Likita yana fitowa da abokan aikin shi, abin da kawai tambaye ta, ina yaron yake? Ta ce yaron yana ciki. Aka wuce ciki, ya tattaba yaron, ya duba, ya duba. Nan take shi a ɗauko gado daga cikin ambulance. Aka ɗauko gado, aka haɗa, a ɗauko drip water, a ɗauko kaza, aka fara yaron allurai. Kamin asuba yaro ya warware. Wannan baiwar Allah ta ce alhamdulillah. Likita ce ki gode wa Allah, da Allah bai turo mun samu zuwa kan lokaci ba, da yaron nan ba zai rayu ba, ba zai iya kai sati ba, zai mutu. Ta ce na gode wa Allah. Zai ta ce likita dakata, waya kai san ɗana bai da lafiya har ka zo? Ya ce ban gane ya ne san ɗanki bai da lafiya ba, ba nan ne gida mai lamba 78 ba? Ta ce a nan gida mai lamba 87 ne. Kun gane abin da ya faru? Akwai gida mai lamba 78, nan kuma 80 da Larabci da bakwai da takwas iri ɗaya ne, sai dai wannan ya kalli sama, wannan ya kalli ina. Saboda haka kai kuskuren fahimtar lambar abu ne mai sauƙi. Ashe a gida mai lamba 78 gidan wani kasurgumi mai kuɗi ne. Mai kuɗin bai nan, ɗan mai kuɗin bai da lafiya. Akwai asibitin da mai kuɗin yake da fayil, ya jibge kuɗi a wurin. In iyalan sa ba lafiya, a buga waya ne kawai a kawo. Sai wannan mata ta buga waya asibiti saboda ɗanta bai da lafiya. Ta ce maza a haɗo. Nan take asibiti aka duba, aka ga account ɗin gidan, aka tada mota da magani da ƙwararrun likitoci, aka ce maza su je su duba yaron. Da suka zo wajen 78 sai suka ga 87, sai suka fada gida mai 87, dan da gidan da wannan baiwar Allah take. Ita waccan mata sai ɗanta kawai ta ga ya samu sauƙi. Da ta ga ya samu sauƙi, gashi ba su zo ba, ta ce to shikenan, Allah ya hutar da ni tunda ya samu sauƙi. Sai bata ƙara bugawa asibiti waya ba. Sai likitoci suka zo, sai suka yi treatment ɗin wannan yaro. Ba a gane cewa ba yaron da aka kira ba da sai bayan da yaron ya warke. Malamin da ya kawo wannan kisa ya ce subhanallazi amrada insanan liyarhama insanan akar. Tsarki ya tabbata ga Allah, saboda ƙarfin ikonsa da ya kai addu'a sai ya ɗora wa ɗan alhaji rashin lafiya domin ya ceci ɗan mai wa'azi. Banda Allah, wa zai iya yin wannan? Wa zai iya kawo wannan? Kenan abin da ake buƙata yayin da za ka yi da yaƙini a ranka Allah zai karɓa. Sannan a samu al'ilhahu fi du'a, kai naci, ka ɗaga hannu kuma sama, raful yadai. Inna Allaha hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa ilayhi yadayhi an yaruddahu ma sifra. Ɗaga hannu sama idan za yi addu'a sunna ce mutawatira. An ruwaito daga sama da sahabban manzon Allah, sahabi guda 40 suka ruwaito daga wajen manzon Allah, annabi idan zai addu'a yana ɗaga hannu sama. Ka ɗaga hannu, bayan haka ka yi al'ilha, ka ce rabbi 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 rabbi, ka faɗa sau uku, ko rabbana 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 sau uku, ko ya rab ya rab ya rab sau uku. Imam Malik ya je wani addu'a yana ya sayyadi ya sayyadi ya ce laula qala ya rab kama qalatil anbiya. Me ya hana ya ce ya rab kamar yadda annabawa suka rinka faɗa? Annabi Yusuf da zai addu'a ya ce rabbi qad ataitani min.